So zuciya yake
Ke yi Allah ki ji na gaya miki. A tsinci mutum a bola. Shaye-shaye miyagun ƙwayoyin nan babu bala'in da bai ɗura wa cikinsa ba. Sannan idawo a je a yi masa gata a mai da shi mutum, ni idawo irkita min gida, wallahi bai isa ba. Allah cikin daren wallahi ya bi gidan.
Ba laifinsa ba ne, dafin so ne ya soke ta, kuma ka san yadda soyayya take, sai a hankali, Alhaji.
Mashin su aka cika masa. To da mashin a makogwaransa yau zai ba gidana wallahi cikin daren nan.
Kai haƙuri, Abba, dan Allah.
So zuciya yake shiga ya ratsa jini game da jijiya. Harbi na kuma bai da magani sai in burin masoya ya cika.
To. Assalamu Sallallahu ala Muhammadin ya rabbana. Taso ka fita. Tashi ka bar min gidana. Ba na son in ƙara ganin ka a gidana, kar daidai layin nan. Kar ka sake kewayewa har abada, har gaban abada ban ƙauna ka a gidana. Allah har ga Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi tallahi sai da na faɗa mata cewa wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, amma ta ƙi yadda.
Ka fara sabatin ne? Ka tashi ka bar min gidan ka ji ko? Wallahi baka warke ba. Allah Allah kai bashari. Haba haba bashari.
Alhaji, na ji. Na ji. Kuma ina godiya da dukkanin alkhairin da kuka yi min. Ni ma na san matsayina bai kai wannan ba.
Oh.
Ma zan fita, zan tafi. Yanzu dare yayi, Alhaji, ka yi haƙuri, da safe insha Allahu zan haɗa kayana zan fita. Wallahi na faɗa mata cewa ta fi ƙarfi na.
Ka ji ko?
Wannan matsayina bai kai ba, amma bata ji ba. Ba laifina ba ne, Alhaji.
Kai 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 da surutu. Shashan banza, shashan wofi. Kai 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 bashari. Wallahi ko bayan ka bar gidan nan, Allah duk inda ka ga ake ba da magani ka nemi magani ka sha. Baka warke ba. Shashashan banza, shashashan wofi, ba ka shalasho, ba ka wiwiwi, ba ka kwata, ba ka bakalin, ba abin da baka sha ba, kana jin kai Allah zai baka ka zauna lafiya da wannan kwakwalwar, kai ƙwaƙwalwa overload, sannan kuma ka zo kana sallah kai. To na ji ƙarfe 8, ƙarfe 8 na safe ko?
Insha Allah.
Wallahi Allah kar ka wuce ƙarfe 8 na safe a gidana, Allah ka ji na gaya maka. Ka zo kana sallah cikin dare, ka kai fullele cikin dare, ka tsammanin shikenan. Tab! Ka ci ɓar uban kan jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabila, sai da na faɗa miki wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin fi ƙarfi na. Yanzu gashi nan.
Ta yaya za su wakilce mu? Sai an raba su da ƙwayoyi, da hannu ko da muryoyi, ko dukiya a ruwan sanyi, mu tallafe su a sami gyara.
Bashir. Sai wata rana, Bashir.
Na gode, malam. Allah ya saka da alkhairi akan dukkanin ilimin da ka bani.
Kada ka bar karatu. Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani. Domin karanta Alƙur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa.
Kai, me gadi? Me kuma kake faɗa masa? Idan baka mai da hankali ba wallahi za ka bi shi ku tafi. Allah ka ji na gaya maka. Kai kuma saboda kai daman na leko don in tabbatar ka tafi ka bar gidan nan. Ka fice min daga gida, ba na ƙaunar in ƙara haɗuwa da kai daidai da musƙala zaratin, ba na son in ƙara ganin ka. Ka ji na gaya maka.
Don girman Allah ka bani minti ɗaya domin yi maka bayani ta yadda za ka fahimta. Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa.
Gaskiya. Tar komai daga gare ka, ka fita kamar min daga gida. Kai, mai gadi, idan ya ƙara minti ɗaya Allah za ka bi shi, Allah ka ji na gaya maka. Fita!
Je ka Bashir, je ka Bashir. Allah ya yi albarka, sauka lafiya.
Dije.
Na'am yaya.
Jiya ma fa mafarki ne da shi.
Yana ce mini in yi haƙuri wai zai zo. Yana nan zuwa dai. Sai daga baya kuma sai na gan shi yana kuka yana cewa wai ba da yau ba. Tukunna ba yau ba, ba zai dawo. Yanzu Bashir ba zai dawo ba in gan shi Dije kafin in mutu.
Yaya, dan Allah ki haƙuri. Ni dai na san inda rabon za a haɗu, insha Allahu za a haɗu. Amma fa kin sani fa, a ce miki mutum fa da ba shi da hankali. To fa yamma tuna ma cewa zai zo gida ma fa. Ke ma kin sani sai dai a hankali.
Assalamu alaikum.
Me zan gani haka? Bashir?
Wani Bashir? Bashir ɗin ne zai shigo gidan nan da sallama?
Umma, ni ne Bashir ɗinki.
DJ?
Yaya?
Bashir, kana raye? Shi da aka ce, kai da aka ce ka haukace kana bin gari gari da layi layi bola bola.
Gaskiya ne Umma. Hakan ya faru. Na samu sauƙi. Komai ya wuce yanzu.
Zauna sosai.
Na samu sauƙi. Na warke, babu abin da yake damuna yanzu.
Alhamdulillah.
Na dawo gida ne ma yanzu. Zan zauna da ke in bauta miki. Sannan nemi yafiya akan abin da na aikata gare ki.
DJ? Kina ji? Bashir, dan Allah, ka yafe ni. Domin duk abin da ka zama wallahi ni ce sanadi. Ka yafe mini.
Ba ki yi laifi ba Umma. Duk abin da kika yi kin yi shi ne a sanadin soyayya. Ba ki son abin da zai taɓa ni, soyayya ya rufe miki idanu. Kuskuren guda ɗaya kawai shine duk wani soyayya da uwa ta nuna wa ɗanta bai wuce ta ɗora shi akan tafarkin addinin Musulunci da kuma tarbiyyar addinin Musulunci ba. Amma ba ki laifi ba.
Iyaye mai kula da tarbiyyar 'ya'ya, mu kai su makaranta kar su zamo baya, kima ta ilimi.
Allah, Allah na gode maka. Alhamdulillah. Allah ka shirye mu ka shirya mana zuri'a da kullufin musulmi. Allah na gode maka.
Bashir, Allah ya maka albarka.
Ni dai ban ji daɗi ba da abin da ya faru. Faruku, ai yanzu yaron ba sunansa mashayi ba, ko kafiri ne ya tuba bai kamata a kalle shi da wannan kafircin a jikinsa ba, kuma ya haramta a ce masa kafiri. Saboda Allah yana son masu tuba kuma tsarkakakke ne yaron. Allah Tabaraka wa ta'ala ce hibbul tawwabina wa hibbul mutadahhirin. Allah yana son masu tuba da masu tsarki. Wai kai me yasa kake kyamata wannan yaron ne ma?
Ya ni fa ban kyamaci yaron nan ba. Yaron da ban san daga inda ya faɗo ba, na ɗauke shi na kawo shi gidana. Ya yi kwana da kwanaki a gidana fa ya.
Idan har za ka hana ‘yarka aurensa, tabbas kana kyamata sa Faruku. Irin wa'annan mutane idan aka yi nasara suka shiryu, a jawo su a jiki, kar a nuna musu bambanci, muddin ana kallon su da abin da suka aikata can baya, komai ya iya faruwa. Bari in faɗa maka, ashe baka san lalacewar mutane ba tana iya jawo wasu mutane su shiga cikin wannan lalacewar. Kuma bari in faɗa maka, da kashe-kashe da sace-sace da fyaɗe da ake yi suna da alaƙa da shaye-shaye. Saboda haka idan mutum ya shiryu bai kamata ana kallon abin da ya faru a gare shi ba, a jawo shi a jiki ya zama abokinsu, abokinka, don ya karaba shi da abokan banza.
Gaskiya yaya, duk abin da ka faɗa na ji, amma dai bakin alƙalami ya riga ya bushe, saboda wannan yaron da yanzu kaga ya riga ya tafi ya bar gidan, ya ma ce ba zai ƙara dawo ba har abada. Kai kuma koda ya dawo, wallahi ni dai ba zan iya ɗaya auren Nabila ba.
Sai dai a yi min haƙuri, yaya.
Nabila, ki ɗauko kai ki kalle ni mana, ya nake ganin kin sun koyar da kai, ko akwai abun tsoro a fuskar nawa ne?
Wali, da ka mai da kai akan tuƙin da kake yi. Ka san hanyar nan akwai motoci. Sai a hankali.
Hanya sai a hankali. Kina magana da three case driver? Komai hanyar rikicewa hanya zan iya tuƙi a kan. Ai ba wani abun wannan.
Kai.
Jibi war haka kin zama amarya, ni kuma na zama angonki. Sai dai mutane suna ta raɗe raɗin cewa wai mahaifinki ne tilasta ki aure ni.
Ko kusa. Ni ce na zaɓe ka, Walid. Duk da iyaye na sun tilasta min in fito da miji in yi aure, dole zan zaɓi wanda ya fi dacewa a cikin masu zuwa wurina.
Ni dai na miki alƙawari, duk rintsi duk wahala, ko da yaushe zan kasance tare da ke saboda ina son ki fiye da yadda kike tsammani.
Walid!
Alhaji, sai dai shi yaron bai ji wani rauni sosai ba. In fact ma yana cikin hayyacinsa.
Yaron? And what about my daughter? Ban ji ka ce min komai akan maganar yata ba.
Eh, to yanzu Alhaji, kana ji na? Ka je reception. I will get back to you.
Doctor, I want to see my daughter. What about her?
The issue is that tana cikin critical condition yanzu.
Likita.
Alhaji.
Ni musulmi ne. Na yadda da kaddara, mummuna ko kyakkyawa. Likita, ka gaya mun. Just be brutally frank with me.
Alhaji, ƙashin bayanta ne ya fashi. Wannan shine dalilin da ya sa nake so in baka shawara, tunda kuna da hali. Idan da hali ko za a iya fita da ita ƙasar waje. Kuma shi ɗin ma fita da ita ƙasar wajen ba wai ina ba da tabbacin cewa za ta dawo normal kamar yadda kuke tunani ba, amma kuma za a samu sauƙi. Duk da ka san al'amari ne na Ubangiji, ka sa addu'a insha Allah sai ka ga kuma Allah ya am, but I'm not sure, Alhaji.
Ba a ajiye ka nan haka a zo a kai ni ɗaki.
Kai, kai, anti, dan Allah. Mun fi ki nawa da kika ce in zo ɗauko ki dan Allah, yanzu kuma ki zo ki ƙara cewa wallahi na fi dan takura wallahi.
Kai Abba, ba antinka bace baya, me yasa baka jin magana?
Amma anti, dan Allah kullum kan yi abu ɗaya.
To ai na ji ai ba lalle ba tilas.
Na gode sosai.
Dama shi ya ce shi ya ganta ya ce yana santa. Saboda haka dan ya ce bai san ta kuma ai ba ya shi kenan. Ai ni na sani ba kowa ne kaga. Alhaji, ka ce masa na ji saƙo, na gode. Kai tun lokacin da aka yi haɗari da kimanin ina jin yan ba a daɗe da yin haɗarin bari shi ma gaba ɗaya daina zuwa gidan. Dama mun san cewar a yanzu Allah na tuba idan har mutum ai ba kowa zai iya haƙuri ba, kowa zai haƙuri da larurar Nabila ba. Na gode. Na ji saƙo, na gode.
Me yake mu je ki kai ni?
Ah, anti, ban zo kai ki daki ko?
Da kuma kace ba za ka kai ni ba.
To ai duk da wannan ji.
Allah na tuba. Ni Nabila auren nan fa ni a yadda nake gani ga Nabila ba fa dole ba ne. She can live with her parents. Yarinya da gatanta ba wai ba wani abu take da buƙata ba. Tana iya zama babu aurenta da iyalinta da iyayenta da gatanta daga nan har abada. Babu abin da zai shafe ta.
Aure kam dole sai ta yi aure, Alhaji. In dai ta samu miji. Tun da likita ya shaida mana cewa za ta iya haihuwa.
Kayya. Nafisa, a wannan zamani wane ne kike jin zai yadda ya auri Nabila da wannan larura tata? Dama wanda ake sa ran zai iya haƙuri da ita shine Walid.
Ba dan komai ba, Walid da shi aka sa musu rana saura kwana 2 a ɗaura aure, kuma da shi aka yi haɗarin. Kin ga ya san tarihin bayan, ya kuma san gaba. Shi ya kamata a ce ya zama mutumin da zai iya haƙuri da ita, ya zauna da ita. To shi ma ɗin ya ƙi ƙasa ƙasa, ya ƙi. Ina ga wani waye zai faɗo daga sama ya jajibi Nabila a wannan yanayi da take ciki yanzu.
Kuma ai gangancinsa ne ya janyo masa haɗarin. Tunda an ce ya je kaucewa mota, ya je ya daki ɓangaren da take a zaune. Ka gani?
Lambar buhu wannan duk daga baya ne. Abin da ya zama da ya faru ya riga ya faru.
Ai sauƙi.
Amin. Amin.
Sai dai ban gane ku ba malamai.
Eh to, ni dai sunana Uzairu, wannan kuma abokina sunansa Naziru. Yawwa, mun zo neman abokinmu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ku yi haƙuri bisa dogon lokacin da muka ɗauka ba mu haura muku dafin so ba. Dafin so insha Allah gobe za mu zo ƙarshen sa in Allah ya yarda gobe.